Assalamu alaikum masu kallo da saurare. Shirin Zauren Wakilci kenan ke zuwa muku a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta Tozali TV da ke babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ke nazari da tsokaci gami da manuniya akan wakilcin al'umma, kama daga ƙananan hukumomi da jiha da tarayya, wanda ni Al-Amin Ciroma nike jagoranta. To, a yau muna tare da Alhaji Hassan Muhammad Kimba, wato a Zannan Baburawan Abuja. To, an goro.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To, Alhaji Hassan Muhammad Kimba dai, kamar yadda na bayyana, shine Zannan Baburawan Abuja, kuma ɗaya daga cikin jagororin al'umma kenan a nan babban birnin tarayya Abuja. A yau za mu tattauna da shi akan halin da Najeriya ke ciki a yau. Zanna, bari mu fara da ji daga gare ka. Idan muka kalli abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan, shugabanni sun tsaya cak inda suke. Hukumomi da kuma jami'an tsaro da sauransu su ma sun ja tunga sun tsaya. Su kuma matasa suna ba gudu ba ja da baya. Sannan talakawa sun koma sun yi tagumi, kowa ya sa wa sarautar Allah ido. Shin me za ka ce game da wannan yanayi?
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko da muna wa Allah subhanahu ta'ala godiya cikin ikonsa da kaddaransa a cikin wannan lokaci. Allah ƙara mana albarka. Sannan muna fata gidan TV na Tozali da kuma gidan rediyo, muna musu fatan alheri da jagorori. Allah ya albarka. To, abin da dai za a yi faɗa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda rayuwan nan gabaki ɗaya in ɗan adam musamman mai hankali, saboda ka san akwai mutane da ake cewa suna da hankali, akwai wanda kuma za a ga hankalin nan bai ishe shi ba. Musamman shi gwamnati, farko dai a duba gwamnati. Gwamnati, wannan magana zanga-zanga, shi gwamnati ya haƙuri, ya sa ido da basira, saboda duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka shugabanci, to ya baka shugabanci na al'umman jama'a. To duk abin da ya taso a kan cewa irin maganar zanga-zanga, saboda abin da ya kai makora. To tun da abu ya kai makora, to ya kamata gwamnati ya fito kamar yadda ya fito neman zaɓe, to haka ya fito ya ga al'umma matsalolin da yake akwai, me da me wanda ana ganin gwamnati zai iya wani maganin shi saboda halin da talakawa suke ciki. Musamman mu shugabanni, wallahi Alhaji, in ka ga wani al'amarin sai ya baka tausayi, ya baka takaici, ka rasa ma kamar kai ba ɗan Najeriya ba ne. Saboda menene? Abincin gidanka ya gagare ka, ka fito ma ka rasa yadda za ka yi. To ni gwamnati ina ba da shawara a nawa ra'ayi, kada gwamnati ya zurfafa akan zai amfani da ƙarfinsa. Saboda menene? Shi duk abin da aka ce yaro ko matasa wanda shekaru bai wuce 20 ko 25 ba, to fa zai iya wani abun da mai hankali ba zai amfani da shi ba. Saboda haka tun da yanzu rayuwar ta zama abun da ya zama, kuma gwamnati suna ji, in kuma ba sa ji, yanzu dai abun ya kai tura, ya kai bango. To ya kamata gwamnati su fito su yi bayani, tunda har malamai da su sarakuna sun je sun sami shi shugaba. Ya kamata shi ma ya fito a fili ya ga al'umma, in Allah yadda za a yi maganta wani abu ɗaya zuwa biyu. Ɗaya zuwa biyu ba wani abu ba ne a ɓoye. Musabbabin abin da ya kawo matsalar na ƙasarmu gabaki ɗaya, cire man tallafin man fetur nan. Gaskiya gwamnati ya duba abu a kai. In ya duba abu a kai, ko bai cire duka ba, a ce an ciro wani abu daga ciki, ko litan mai a ce an ɗan cire wani kuɗi daga ciki. To ina mai gaya maka Alhaji, wallahi wani abubuwa amfani da su, wasu abubuwan nan da ake tunani zai zo da sauƙi. Amma in dai gwamnati ya yi shiru akan wannan abun, to wannan abun fa ba san ina za ta tsaya ba. Saboda menene? Kamar faɗa ne ko wani abu ya faru, kai ka san farkon shi, baka san ƙarshen shi ba. Sai mu duba ƙasashen da Ta gefe gefe mu da aka yi wani abubuwa ba ji daɗi ba. Kuma musamman arewacin namu, gwamnati, musamman gwamnoni, su tabbatar cewar su fa wakilai ne fa na al'umma. Kuma babu wanda zai iya tuna a rayuwansa ya zamanto cewar gwamnatin nan, gwamnoni su ji tsoron Allah. Wannan abun da za a yi ba zai haifar da wani abu ba. Sannan saboda sun san cewa babu 'ya'yansu a ciki, 'ya'yan talakawa ne, kuma talakawa suna cikin yanayi. Wallahi ranka daɗe, in ka ji a ce shinkafa a Najeriya wanda muke nomansa a ce kwano ɗaya 2,500, ina mutum zai je? Kana da mata ɗaya da yara ko guda uku, shinkafan nan zai sayi abin da zai dafa kanshi ne? Ba zai dafa kanshi ba. Dole ka nema magi, ka nema gawayi. Gawayi yanzu ka je kasuwa sai an ce maka 9,000, wanda da ba mu amfani da ma gawayi.
Buhu kenan.
Buhun gawayi ce 9,000. To ina za ka samu wannan al'amari? Amma ni ina kira ga gwamnati, kada a yarda wannan zanga-zanga a yi shi. Ni a nawa tunani da nawa fahimta da hangowa, mai shekaru iri na dai baya fatan wannan abun a yi zanga-zanga. Gwamnati ya fito tun kafin, tunda ana cewa 1st August ko wani makamantansu, ya yi bayani ma al'umma a cire ɗan tallafin mai nan.
A maido da.
A maido da shi, ko bai je kamar daidai ba, saboda ai ba a bari a kwashe duka.
Duka.
To a san cewa an yi wani abu.
To Zanna, kafin mu tafi wancan magana da kake yanzu, a cikin maganganunka ka ɗan yi tsokaci dangane da yadda gwamnati ta zauna da kamar shugabanni da malamai da sauransu. Kana wakiltar wasu al'umma, musamman Baburawa da ke zaune a nan babban birnin tarayya Abuja. To shin irin wannan goron gayyata da aka yi, shin an kira ku kamar kai misali personally, an kira ku an zauna da ku an tattauna yadda al'amarin zai tafi?
Eh, ka san in ka duba ba wanda ya kira wani, saboda menene? Ai abun su yara ya kamata matasan da za su iya su samu shugabanni su yi bi shawararsu.
A'a, wai ina nufin ita gwamnati ta kira ku?
A gwamnati dai ka san sai dai ko manyanmu, ban sani ba. Amma tun da dai na ji cewa akwai sarkin musulmi, akwai kuma su maluma na addinai, an kira su shekaran jiya wancan, sun zo sun zanna sun tattauna abubuwan da yake akwai. To amma har yanzu fa maimakon su malamai ko fasto ya fito a coci ya yi bayani ma al'ummansa wanda al'umma za su fahimta cewa eh, sun je wajen gaban shugaban kasa ya yi musu bayanin da za su iya hankali zai ɗauka wanda kuma za su isar ma talakawansu, ban ji ba. Haka a masallaci ni ban ji an ce cewar ga abun da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya yi bayani cewar za a yi wani abu daga cikin wani abu. Kawai an je an mishi nasiha cewar kasan yana cikin damuwa. To amma ban san menene gwamnati ta ɗauka akan wannan
To duk da dai an jiyo malamai a zauruka da daman gaske sun tsaya sun yi magana akan ita kanta zanga-zanga ɗin cewar bai kamata a fito ba. To kamar yadda ka faɗa, watakila ba su fito kai tsaye su ce ga saƙo daga gurin shugaban ƙasa ba, sai dai ba a rasa jin ɗaya ko biyu cikin malamai da suka ce, misali kamar Sheikh Aminu Daurawa ya bayyana a shafukan sada zumunta cewa su sun sauke haƙƙi, sun je sun zauna da shugaban ƙasa, sun faɗa masa ga matsalolin da ake talaka ke fuskanta a Najeriya, sun sauke haƙƙi a kamar yadda ya faɗa a dandalin sadarwar zamani da sauransu. To yanzu muna kallon kamar yadda ka faɗa cewa ita gwamnati fa ta ɗan mazaya ta dawo abubuwan da aka yi, musamman kamar janye tallafin nan da aka yi. To ku kuna daga cikin jagororin al'umma, don ko ba komai za a ce akwai Baburawa a nan Abuja waɗanda ba a isa a ƙirga su a zama ɗaya ba. To shin akwai wata dabara da kuke tunanin maimakon a ce za a yi fito na fito, tunda a gabatarwar da muka yi a rundunar tsaro ta tsaya ta yi dako, su kuma matasa suka ce ba gudu ba ja da baya? Shin kuna ganin idan an ba ku dama akwai irin zaman da za ku iya yi da shugabanni?
Eh, ai shi abu ai tunda misali kamar sunana Zannan Babura na Abuja. Ai muna da wakilai kuma muna da wanda suke gabanmu, sannan kuma muna da wanda suke baya. Ai ko wancan Lahadin shekaran jiya ma ai muyi meeting, jiya ma muyi meeting mutane a fada. Muka nuna mutane cewar wannan al'amari ba zai Tasiri ba, sannan kuma ba zai amfana ba, sannan kuma ba a san menene zai haifar ba. Saukinsa ya kamata mutum ya koma ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunda duk abin da ya same ka, ka sa daga Allah. Kuma dama wannan gwamnati mun yi mishi kyakkyawan zato cewar zai kula da talakawa iya gwargwado saboda halin da aka samu kanmu a ciki. To sai ya zamanto cewar ya yi burus da maganan talakawa makamantansu. To mun gaya wa mabiyinmu su yi haƙuri, kar kowa ya fito zanga-zanga. Saboda menene? In wani abun da babu, wane ne bai da abun yi, sai muyi ƙoƙari. In kai makaniki ne, sanda yawanci babura a nan garin, yawanci mu muna da sana'a yi. Kuma muna cikin al'umman da ba abun yabon kai ba, wanda kowa ne ya ji ni ya san cewa eh, gaskiya mu shugabanni na Baburawa muna ƙoƙari, kuma mutanenmu suna ƙoƙari su bi duk abin da muka gaya musu, kuma sun san cewar ba za mu sa su a wani hanya da zai kawo mana ɓaraka ba. Wanda menene, in mutum ya ce bai da abun yi ko bai da abinci a gidansa, muna ƙoƙari mu ganin mun tallafa wa mutum iya gwargwado abin da za mu yi. Saboda menene? Wannan zanga-zangan nan, ina mai gaya maka, in sha Allahu ko an fito, da wuya ka ga wai Bababure ya fito yana cikin wannan zanga-zanga, saboda ya san cewar abun ba zai amfanan kowa komai ba. Kawai mutum ya koma ga Allah shine mafita a rayuwar mu gabaki ɗaya har da Najeriya. Ba ma Baburawan ba, kowa ina kira ɗan Najeriya ya dubi girman Allah. Su shugabanni kamar da sun ce ba za su motsa ba, lalle su motsa. In ba su motsa ba, abin da ake tunani ba ma fatan shi, Allah kiyaye.
To misali yanzu kamar da ka ce shugabanni su motsa, ai inda za a ce musu su motsa ko da abu ɗaya ko biyu, duk da a farko ka bayyana abin da ya kamata su yi. A wannan lokaci na ƙurewa, ana zancen saura kwanaki 2 ne wa'adin waɗanda suka ce za su fito su fito ɗin nan, saura kamar kwana 2 da ke tafe. Shin me kake tunani ya kamata a ce gwamnati ta yi?
To ai abin da gwamnati za ta yi abu ɗaya ne faranka da dai. Wannan cire tallafi ma a mai da ita mana. In aka mai da ita yanzu, ai yawanci kamar hukumomi suke zama cewa yawanci kamar irin Laraba ana zama. To ko gobe Talata lokaci bai ƙure ba. A wajen gwamnati lokaci bai ƙure ba. Su fito su cewa to cikin tallafin mai an dawo da shi, ko bai zama 50% of it ba, a ce an tsakuro wani abu daga ciki aka soke wasu abubuwa. 'Yan kasuwa kuma su ji tsoron Allah. In gwamnati ya yi bayani cewa an rage wani abu, su ma su duba girman Allah, su ma su rage kayan masarufi.
To madalla, zauren wakilci ke zuwa muku a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta Tozali TV da ke babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma za mu ɗan tsahirta mu ɗan yi ratse, idan mun dawo za mu sake ɗorawa.
Ina matasan birni da ƙauyukan arewacin Najeriya, albishirinku, ku ce mini goro fari ƙalƙal, domin kuwa gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja na sake farin cikin gabatar muku da ƙayataccen shirin Zauren Matasa. Shirin Zauren Matasa shiri ne da yake tattaunawa akan rayuwar duniyar matasan arewacin Najeriya.
Kullum kuna bani bani bani, ai sai ya raina ku. Yana da kyau mu tashi mu nemi sana'a.
Yanzu ta kai ta kawo matakin da zaki ga ɗalibi a jami'a baya ganin mutuncin malaminsa.
Za ki ga mu kuma na a arewa mutum zai ga kai to yaushe zan yi investing akan wanda ban da tabbas a kansa.
Tabbas matasa mu ne ƙashin baya kafuwar kowace irin al'umma, sannan kuma da bazar mu suke taka rawa. Shirin Zauren Matasa yana zuwa muku a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5 na yamma. Daga bisani mu maimaita muku a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 5:30 zuwa 6 na yamma. Shirin Zauren Matasa zaure na farko na Majalisar Dokokin Ɗinkin Duniyar Rayuwar Matasan Arewacin Najeriya daga gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Barkanmu da dawowa. Idan yanzu kake tafe, shirin Zauren Wakilci kenan ke zuwa muku a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta Tozali TV da ke babban birnin tarayya Abuja. Idan dai ba a manta ba, muna tare ne da Alhaji Hassan Muhammad Kimba, wato Zannan Baburawan Abuja, kuma muna tattaunawa da shi akan wannan yanayi da Najeriya ta tsinci kanta a ciki, musamman ma a daidai lokacin da aka yi tataɓurza tsakanin a fito ko kar a fito, gwamnati ta yi ko kar ta yi da sauransu. To a Zanna, a dai bayanin ka dai ka kawo abubuwan da kake ganin shine daidai, kuma ka ɗan ba da shawarwari cewar abin da kuke gani a matsayinku na jagororin al'umma, farko tukuna ba za a ga Baburawan Abuja a ciki ba, ko duk Baburawan Najeriya ne?
Eh, to ai ka san abin da inda kake tunani, wanda kuma kake tarayya da su, wanda kuma duk inda ka yi magana, kuma na san kamar yadda na yi bayani a nan na Abujan, Najeriya in dai gabaki ɗaya na isarwa, insha Allah za a isar da su gabaki ɗaya.
To yanzu mun yi daidai mu ce dama Baburawa dama matsorata ne?
A'a, ba wai matsorata ba ne, saboda suna bin doka da oda ne.
To.
Ka san an ce gyara zama ɗin ba wai cewar a tsoro ba ne, a'a. Ka gyara saboda menene? Saboda gaba.
A'a, wai dai ka faɗa saboda Fulani suna jin
ka. A to ai Fulani bayi ne ai.
To madalla, a Zanna, kamar yadda a wannan cikin 'yan kwanakin nan babban kotun ƙasa, wato kotun ƙoli, ta zartar da hukuncin bawa ƙananan hukumomi cin gashin kansu. So a ganinka da irin wannan abin da ake tafiya, domin ana maganar waɗanda za su wakilci al'umma su kai su ga tudun mun tsira. Shin kana ganin bawa ƙananan hukumomi cin gashin kansu, a ganinka kwalliya za ta biya kuɗin sabulu?
Eh, gaskiya a wannan ɓangare ina kyautata zato in dai haka ta tabbata, insha Allahu kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Dalili na shine mai shekaru 25, matasa kenan, ba zai fahimci me ake nufi ba. Amma mai shekara 30 ko 35 zuwa sama zai tabbatar cewa za a samu sauƙi daga ciki, cikin kashi 100 za a samu kusan 50 raɗaɗin wannan al'amari. Dalili na yanzu kansila wanda da fa yana iya yin muku alkawali zai muku borehole a ƙauye ko a unguwanni, amma yanzu babu. Chairman zai zo ya ta muku labari har ma ya ɗan tono wani abu, ba zai yi ba. Amma tun da har wannan Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasa ta yi wannan yunkuri, to gaskiya muna yaba mishi. Saboda in Allah ya yarda duk wani abu, yanzu misali ai kamar ni yadda nake Zanna, mutane wanda ma bai tunani zai zo ya same ni a fada ba zai zo ya same ni. Kuma fada nan a buɗe take. To haka kansila ma wanda yake da ƙaramin ƙarfi da wani kukansa zai iya kaiwa kansila, zai iya samun shi ya mishi bayani, kuma kansila zai iya ɗaukan abin da zai iya yi. Saboda menene? Gwamnati ya ba shi dama. Maimakon a ce kuɗin jiha da wani abu yana hannun gwamnoni, ba zai yi wani abu. Ai shine abin da ya kai mu da har yanzu aka rasa gane menene ita gwamnonin suke wa mutane. Saboda menene? Yanzu in aka ce maka cewa kansila yana da 'yancin kansa, chairman yana da 'yancin kansa, wasu ƙanana suna da 'yancin kansa, insha Allah za a iya samu raɗaɗin wannan al'amari. Kuma muna fata wannan abin ya ɗaure kuma a tabbatar cewa an yi shi wanda bayin Allah za su ji sauƙi a cikin wannan al'amari.
To amma ai a baya akwai wasu gwamnonin da suka gwada, misali naɗa kantomomi na ƙananan hukumomi ciki har da kansiloli, amma da aka zo aka ɗan abin da ake basun, to amma gaba ɗaya sai al'amarin ya koma kamar gwamma jiya yau. A ganinka duk da wannan abun, wani irin abu ya kamata a ce ƙananan hukumomi sun ɗora a gaba saboda talakawa, kamar yadda ka faɗa, mai shekara 25 zuwa ƙasa ba zai fahimci wannan karatun ba, sai wanda yake daga shekaru 30 zuwa 35 zuwa sama. Shin wani abu ne za su iya yi saboda su ma 'yan shekaru 25 ɗin zuwa ƙasa su ma su san ana ɗan juyawa da su?
Eh, yanzu misali, yanzu in ka duba wa rayuwar nan yadda ta yi tsada, musamman a ce asibitoci, wanda dai ka gan talaka dai da talaka da mai kuɗi duk wannan lalura yana kansa. Talaka fa zai iya samu abin nan kansila. Ranka daɗe, gashi matsalan da yake akwai, ga kaza ga kaza. Zai iya kai kuka ma Chairman har kansila ma zai iya shigowa asibiti. Ai suna zuwa. Da dai suna zuwa su ɗan dudubi wani abu, kuma a ɗan ba su wani ɗan kwangila wanda za su iya yin wani kwalbati, wanda za su iya taimaka al'umma, wanda za su iya kaza. Amma a zo a ce cewar kansila ba zai iya wani abu ba, chairman ba zai iya wani abu ba, to wani tunani kake gani cewa za ka iya ka zo wajen shi ya maka wani taimako? To yanzu tunda a yanzu Allah ya sa wannan gwamnati ta dawo da wannan al'amari, ina mai kyautata maka zato in Allah ya yarda za a samu ci gaba. Ai gwamnoni su wanda suka shuɗe, kusan shugabannin kasa guda ɗaya, biyu, uku zuwa uku, ai ba su yi wannan abun ba. Amma wannan a nan ɓangare ai shi yaba wani abu, in mutum ko maƙiyinka ne ya yi abun kirki, to ka yaba mishi. Balanta shi shugaban kasa ba maƙiyinmu ba ne. Muna tunanin insha Allahu, in Allah yarda, in dai da wannan manufa, insha Allah za a samu sauƙi. Sannan gwamnoni kuma su ji tsoron Allah, hakkinsu da ya zamanto wanda za a ba ƙananan hukumomi, su kuma ƙananan hukumomi kuma su ma su ji tsoron Allah, kar su sa buri a rayuwarsu daga cewa so su sai su, sai matansu, sai 'ya'yansu, saboda su wakilai ne na al'umma.
To mutane na kokawa game da yadda wasu 'yan majalisa, musamman ma daga majalisun jihohi da na tarayyar ƙasa baki ɗaya, yadda suke watayawa, suke fanta, musamman a daidai yanzu da ake wannan tsadar rayuwa. A ganin ka, wani irin abu ya kamata mutane su yi wajen gyara irin waɗannan matsaloli ko da lokacin zaɓe ne?
To na farko dai, ko lokacin zaɓe, su su yi ƙoƙari su yi wa talaka wanda suka zaɓe su adalci. In kuma ba haka ba, kaga yanayin halin da ake ciki, ina mai gaya maka yadda nake tunani, talakawa fa ba za su yi fito su yi irin zaɓen da ake tunani irin wanda ake yi na baya ba. Dole ne yanzu shi talaka, komin yunwansa, komin me zai yi, ya kamata shi ma yanzu ya yi natsu, ya sa Allah gaba, sannan ya san wane ne zan zaɓe shi wanda ba zai tunani din ya ba ₦1,000 ko magi ko wani taliya ko kaza kaza, kar ya yarda ya ruɗar da shi. Ta an yunwan na baya bai kashe shi baranta na yanzu. To ya kamata kar mutane su kwaɗayin wani abu a hannun wani don ka zaɓe shi. In har ya zamanto ka bani wani abu na zaɓe ka, ka gan dai ban da inci in zo in maka magana, ranka dai da kaza kaza, za ka gaya min cewa ai ka mun kaza lokacin da nake to yanzu wani irin kuka da za ka yi ma? Amma ka zo ka bani cewa a'a, ni dai kawai matsalan da nake da shi da wani damuwa, ai wa kasa aiki. In kuma mutane 'yan arewa za su iya su fahimta, yawanci kamar yadda nake ji 'yan kudu ba za su yarda a zaɓe ka ba sai ka zo ka zanna an rubuta yarjejeniya abin da za ka yi ma talakawa. In kuma baka yi ba, to next tenure da za ka tunani ba za ka samu ba, saboda sai a ɗauko maka abin da ka yi alkawali. To amma in aka Kuma baka cika ba, to daga nan ka gan kai da kanka ka faɗi kanka da kanka, ba wai mutane suka faɗar da kai ba, saboda alkawalin da ka ɗauka.
Kuma baka cika ba.
In ka san ba za ka yi ka ɗau alkawali ba, akwai abubuwan da in an jera maka a matsayinka mai neman abu, haka ce wannan zan iya ɗauka, wannan ba zan iya ɗauka ba, wannan zan iya ɗauka. To mutane kuma su masu zaɓen kuma su kuma su gani cewa tunda wannan har ya buɗe baki ba zai iya ba, to lalle kuwa kar mu sa shi tilas zai iya yi, saboda dama ya faɗa mana daga baya. To amma su ma su ji tsoron Allah, su ringa duk hikiman. Wallahi kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce cewar mu iyaye ko shugabanni abun tambaya ne ran tashi a kiyama. Su san cewa ko kaza ne fa ka aje shi a gidanka baka ba shi abinci ba. Ai akwai wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai mage, wata mata ta ɗaure mage, ga ibada ga komai, amma ta barta da yunwa. Sakamakonta malamai sun san wannan bayani. Haka kuma wata wanda ita fasikanci ma, wanda an ce ko lokacin abin zamanin Bani Isra'ila ko wani abu, da ta zo bakin rijiya, ita ma tana jin ƙishirwa, da ta gan kare yana abin nan, da ta sha ruwa, ai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jinjina mata kuma ya gafarta mata. To ina ma a ce ga ɗan adam yana zanne ga iyali, ya rasa inda zai fito. Ka duba mutum yana da aikin yi, ka fito wata ɗaya, wata biyu baka samu aiki ba. To wannan tsananin rayuwar nan yaushe ina zai kai mu? Ɗazu nake jin shi abin wannan babban malami Sheikh Buruntum yake bayani cewar lalle gwamnati kar su sa ƙarfi, kuma wannan shawara ne, babban shawara. Sannan talakawa kuma masu zanga-zanga, saboda in aka ce maka yara ne matasa, babu jagorori na wannan abu na zanga-zanga na wani abu, amma akwai Ya kamata a zamanto a yi shi na lumana saboda gwamnati su farka, su tabbatar kafin kwana biyun nan da ake cewa yau Monday zuwa Laraba, talakawa su san menene gwamnati ta ɗauka matsayin da al'umma za su samu kansu a ciki.
To masha Allah, yanzu a taƙaice idan na baka sakan 30, wani kira za ka yi ma musamman al'ummar Baburawa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, duk da ka ce kun nuna ku ba za ku fito ba, to me kira gare su da sauran al'umma?
Na farko dai ina kira wa al'umman Baburawa da su kuma mutanen Najeriya gaba ɗaya, a koma ga Allah. In aka koma ga Allah, ni in dubi laifina, me nake wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kai maka duba, wannan ma ya duba, sai mu koma mu yi ta astaghfirullah, sai Allah ya karɓi tuban mu. Kuma in Allah yarda, a cikin ko mutum ma ba wai sai an haɗu a masallaci ko sai an haɗu a coci wai ai ma azumi ka, kai da kanka kai kaɗai za ka yi ka tashi da daddare ka gaya wa damuwanka ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma Allah zai saurare ka, kuma Allah zai ji tuban da ka yi. Kuma a cikin wannan sanadin sai ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi ma al'umma samu sauƙi saboda mene? Sun koma ga Allah.
To masha Allah. To masu kallo da saurare, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a yau. A madadin shi babban bakon namu wanda na ce muku Alhaji Hassan Muhammad Kimba, Zannan Baburawan Abuja, da kuma waɗanda suka taya ni har wannan shirin ya zo gare ku da sauran abokan aiki, ni Al Amin Ciroma da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa.